Rabo min indillah. Wata mata ce ta tambayi mai gidanta da ya bata kuɗi za ta je wajen bikin ƙawarta. Buɗar bakinsa kawai sai ya ce, ki je Allah ya baki. Aiko babu jira sai ta ɗauki ƙaramin yaronta ta goya shi a baya, sai ta kama hanyar garin da ake bikin ƙawar nan tata. Aiko tana tafi akan hanya sai ta ji kukan zaki, sai ta nemi wani waje ta ɓuya. Inda ta ɓuya bata sani ba, ashe ta yarda ɗanta a nan. Ɗanta babu jira sai ya rarraba ya je inda wasu 'yan fashi da makami. Yana zuwa sai ya ce ma ogan, "Baba." Sai ogan ya diba ya ga me ya ka jariri nan. Aiko 'yan daban nan gabaki ɗaya sai suka hau tsoro, suka ce, "Kafa me na ci ban baki ba." Suka ruga da gudu suna kuwa. Can sai uwar ta ji kuwar 'yan daba. Da ta ji kuwar 'yan daba sai ta dudduba haka bata ga ɗanta ba. Tana duba bata ga ɗanta ba, sai ta gan shi can cikin kuɗi, yana nan zaune cikin kuɗin da 'yan daba suka ƙwato a hannun mutane za su zo su raba. Aiko babu jira sai ta kwashe kuɗin nan ta haɗa da ɗanta, ta ɗauka ta komo gida. Da ta dawo gida sai mai gidanta ya shigo, sai ya ce da ita, "Wacce a ina kika samu wa'annan kuɗin?" Sai ta ce, "Wa ka ce in je ya bani?" Sai ya ce, "Allah." Ita ce, "To shi ya bani." Mafi darasin cikin wannan bidiyon, babu abin da Allah ba zai iya ba. Ka kiyaye bakinka a lokacin da za ka magana. Ya hana ta kuɗi, ya ce ta je Allah ya bata. Shi ko Allah da yake al'azimu ne, sai ya bata kuɗin da mijin bai yi tunani ba. Allah ka samu dace, Allah ka samu ima bakunan namu.